إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 9 ga watan al-Muharram, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 14 ga watan bakwai miladiya shekara 2024 in ya inganta, wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye ana sauraron mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maraɗi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka na babban malamin hadisin duniya na wannan zamani, shine Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Allah nake roƙo da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda insha Allahu ta'ala in ba na manta ba wannan shine darasinmu na 32 ko? Shine darasinmu na 32 daidai a cikin wannan littafi mai tara albarka. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun tsaya inda malam yake cewa aljaharu wal israru fil qira'ati fi salatul layl. Ina ji mun ila wannan babi ko? Shine bayyanawa da kuma asirtawa a cikin sallolin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na dare, hadda ma bayanin sallolin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na rana malam yayi mana. Wannan babi da muka wuce yana mana bayanin shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da sallan nafila, wanda muka yi bayani mutum zai iya yin sallan nafila ta rana a bayyane, zai iya yi kuma a asirce, zai iya yin sallan nafila ta dare a bayyane kuma zai iya yi a asirce. Kamar yadda muka karanta da ku, malam ya ce babu wani hadisi ingantacce wanda ya zo daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ai nafilar rana ga yadda annabi ke yin ta bai bayyana karatu, ko nafilar dare ga yadda annabi Muhammad sallam yake yin ta, na aka samu hadisai. Amma sallar rana ba a samu hadisai wanda suka nuna annabi Muhammad sallam bayyanawa yake ko asartawa ba. Muna fahimta yan uwa, ku gane shi addinin wannan na Allah ne. Asali malumai sun tahi kan cewa in nafila za ka yi na rana za ka iya asirtawa. Muna fahimta. Yanzu ko ni da za ka ce mini malam nafila rana za a bayyana karatu, zan ce ma za ka iya bayyanawa kuma za ka iya asirtawa.
Abinda malumai suka yi cewa shine nafila ranar mutum ya asarta, nafila dare mutum ya asarta. Amma ku gane ba hadisi ba ne wannan, ijtihadin su ne. Me yasa malam yayi mana wannan bayani? Amana ne na ilimi. Muna fahimta? In ya ɓoye ya ɓoye ilimi, kuma ya ce zai bayanin shirya sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? Wanda mun karanta da ku lokacin da annan Muhammad sallam ya wuce gidan Abubakar, ya ji Abubakar yana sallah da dare ko? Ya ji Abubakar ya yi ƙasa-ƙasa da muryar shi ƙwarai. Da ya wuce ta wurin Umar, ya ji Umar ya ɗaga murya ƙwarai. Da suka haɗu na annan Muhammad sallam, sai annabi ya ce, Abubakar, jiya na bi ta wurin gidanka da dare, na ji kana sallan nafila amma kana karatu ƙasa-ƙasa. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ai na ji yadda wanda nake ganawa, ai Allahn da nake ma karatu da na yi ƙasa-ƙasa da murya ta ya ji. Ya ce, kai kuma Umar, na ji kana ɗaga murya ƙwarai. Umar ya ce, ya Rasulullah, ina yi ne don in tada masu gyangyaɗi, wanda ke gyangyaɗi ya holka shi ma ya tashi ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annan Muhammad sallam a ƙarshe ya ce, Abubakar, ka ɗan ɗaga muryarka sama ga yadda take ƙasan nan, ka ɗan ɗaga ta, kai kuma Umar ka rage taka. Muna fahimta? Wanda wannan yana nuna mana in ana sallah, hatta wannan salloli da muke cikin masallaci, bai dace ba ka ɗaga murya wurin karatu ka cutar da makwabcinka yana sallah, musamman sallolin da mutane suke daban-daban. Za ka ga wani yana sallah shi kaɗai zai buɗe murya ya yi ta karatu, wai in shi ma na kusan ka sallah yake son ya yi. Wataƙila in karatunka ya rinjayi nashi, ba lallai ba ya samu sallah shi cikin nutsuwa. Abin sai mun fahimta ba. To annan Muhammad sallam bai yarda ba da musulmi ya cutar da ɗan uwan shi musulmi ko da karatun alkur'ani. Kamar da zaka samu daddare wasu masallatayya, lokacin da mutane suke son su yi kwana, sai su sa karatu alkur'ani su buɗe bolin. Wannan ba addinin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne ba. Haka kuma zaka samu wasu sun kunna waƙa. A musulunci, yan uwa, makwabci yana da haƙƙi mai girma, haƙƙi mai girma. Bai dace ba kana da shago nan, ga wani na da shago nan, ko ka buɗe ko da karatun ƙur'ani ne, ka takura mishi. Ka sa iya gwalgwadon buƙatar ka, sai in shi ya buƙaci cewa yana son wannan. To balle wanda ya sa waƙa, musamman wanda suke da irin diskoteka in nan ko, mahi yawanci suna cuta maƙwabtansu. To in an ce ba a yarda ba hatta da karatu alƙur'ani a yi, tomi ina ga wanda yake ba karatu alƙur'ani ba? Muna fahimta, yan uwa? To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wanda annan Muhammad sallam a ƙarshe sai yake cewa ai aljahiru bil qur'ani kal jahiru bis sadaqa. Mutunan da yake karatun alqur'ani a bayyane, annan Muhammad sallam ya ce kamar mutunan da ya sadaka ne a bayyane, mutunan da ya ɗauki sadaka ya miƙa. Muna fahimta? Ya ce wal misiru bil qur'an, wanda yake sirranta karatun alqur'ani, ya ce kal misiru bil sadaqa, kamar misalin mutunan da ya sadaka ne a ɓoye. Ai wancan satin mun an taɓa wannan masala ko? Da sadaka a bayyane da sadaka a ɓoye, wanne yahi? Sadaka a ɓoye yahi. Me yasa?
Akwai hadisin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abin da yake wanda ya yi sadaka a ɓoye hakan ga ka ba da hannun dama wanda hagu ba ta san abin da ka ba da ba.
Annan Muhammad sallam ya ce mahi cancantar sadaka ita ce ka ba da sadaka da hannun dama, hannun hagun bai sani ba. A sadaka in ka ba da kuɗi sadaka a bayyane ta yi, in ka yi don Allah, ba in ka ba da ba don a ce ka ba da. Wani za ka ga alheri in zai ma sai ya bari gaban mutane, wani muna lahiya, to zo ga wannan ko. Kaga wai in ka yi ta a bayyanan dan Allah ne. To wanda ya ɓoye ya yi ta dan Allah ya yi ka lada kai da kai a bayyane. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai in tubdu sadaqati fa ni'mahi, in kuka bayyana sadaka ku, in kun yi da Allah ya yi. Allah ya ce wa in tukhfuha, in kuma kuka ɓoye ta, kuka yi mi, kuka ba mabukata, Allah ya ce wannan yahi alkhairi a gare ku. Shi yasa zaka ga magabata suna alkhairi ba a ma sani ba. Mu kuma yanzu in ma kai alherin ba a gani ba, kai ne da kanka zaka zo ka rinka ba da labari. Hawa kai dai ai mutane yanzu ba iya ba ne ba, yu kai ɗa ne, in su ba iya ba ne ba, ai duk abin da na musu kaza da a'a, kai kayi ne dan neman yarda Allah subhanahu wataala, ko ba haka nan ba? Bayin Allah na ƙwarai ya Allah ya ba da labarin su, me suke yi in suka yi ciyarwa? Me suke cewa? Inna ma nut'imukum liwajhillah, mu kawai mun muku ne dan neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba mu san sakamakon komi daga wurinku, kai wala shukura, ko godiya ba mu buƙata.
Duk wanda ya abu da Allah bai jira sai ka gode mishi. Duk wanda ya baka abu dan Allah bai jira sai ka gode mishi. Duk wanda ka ji ya ce nan na bashi kaza ko ya ce ya gode, kenan ba da Allah kai ba. Shi wanda ya ba da dan Allah me yake jira? Allah ya karɓa kawai shine matsalar shi. Haka nan ne yan uwa. To shi yasa abubuwan suna da buƙatar taka tsantsan ƙwarai. Duk abin da za mu mahalarto da Allah subhanahu wata'ala gabanmu, da shedan yake so yayi galaba kanmu, mu dage sai mu yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya. In za mu yi sadaka, mu yi sadaka a ɓoye. Mu ba da yadda daga kai sai mutum, ba wanda ya san wannan sai Allah. Yana ɗaya daga cikin, in kun tuna mutanen nan guda uku ko wanda duci ya liƙe su ko? A kowa aka ce ya yi tawassuli da abin da ya dan Allah ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi. Sadakar da kai dan Allah za ka iya tawassuli, ka ɗaga hannu ka ce Allah na yi kaza ne dan kai, Allah ka biya mini buƙatata. Muna fahimta? Kuma sannan uwa, akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Sadaka ba kowa ake ba sadaka ba, kyauta ake iya ba kowa. Muna fahimta? Mutane da yawa wannan abubuwan yana ɗan shige musu. Sadaka ba kowa za ka ba ba. Kaga ƙato garjeje ya zo ya miƙe cikin masallaci ce da Allah a taimaka mai da sadaka, ai sai a ce kai bai kamata a baka sadaka ba. Muna fahimta? Kun tana mutuna nan da ya zo na annan Muhammad sallam ya kawo mai matsalar iyalin shi. Annabi ya tambaye shi me yake da? Ya ce Rasulullah, ni ban da komi gidana sai wata ƴar tsohuwar matala da nake kwanci da ɗan matashin kai. Annabi ya ce zai kawo su. Da ya ɗauko su ya kawo, annabi ya ce wa zai sayan wannan? A? Da mu ne sai ka ce kai malaman nan ba ku da imani, na zo da matsala ta, wai ka tambaye ni mi na aje gidana. Annan Muhammad sallam sabida ya san haɗarin da ke da kwai cikin mutum ya saba da a bashi a bashi a bashi. Da ya je ya kawo, wani ya ce, wani ya taya kamar misali, wani sai ya ce ya saya jikka 2, wani ya ce jikka 3. Ƙarshe dai aka saida, kamar yanzu ka ce misali an saida abin jikka 5, sai annan Muhammad sallam ya ɗauki wasu kuɗi cikin jikka 5 ya ce wannan ka je ka saya abinci ka kai ma iyalanka, wannan kuma ka je ka siyo gatari ka zo. Da ya siyo gatari annabi ya ce to ka shiga cikin dajin Madina, ban sa in ƙara ganin ka sai bayan wata 1 ko kwana 40. Sai gashi da ya dawo ya zo da sabuwar riga yana dariya. Sai annabi ya ce to haka bai hiye ma alkhairi da karen katara hannu mutane su baka ba. Matasa suna rena sana'a. Muna ganewa, ka yi sana'a koya take, ka roƙi Allah ya sa ma albarka. Bahaushe ya ce zahin nema bai kawo samu. Muna ganewa uwa, to sadaka daban. Sadaka Allah ya zana wanda za a ba. Mutane ne mabukata, mutane ne matalauta, mutane ne wanda suke da halin balaguro ko suke cikin matsaloli da sauransu haka. Amma kyauta kuma za ka iya, mutumin da ke da hali za ka iya ba shi kyauta. Mutumin da ke da hali ma sai ka ɗauki wannan ka ce ga mota nan na baka, wane kyauta na baka. Ai annan Muhammad sallam kun tuna lokacin da jikan shi Husaini ya ɗauki wani dabino a ƙasa ya ci. Hadisin na nan kulkusa in ka ɗauki Husnul Uswa ina ji ya kawo shi. Da annan Muhammad sallam ya ruga ya kama shi sai da ya kwato dabinan nan da yaro ƙarami ya sa cikin baki. Annabi ya ce yana tsoron dabinan sadaka ne. Ai al-yadul uliya, annan Muhammad sallam ya ce hannun da ke sama khairun min yadi sufla, yahi alkhairi ka hannun da ke ƙasa. Yau ko da ƙasa ce kullum ka zuwa ɗauka a baka sai an gaji da kai. A kadiba yadda bara ta yi yawa cikin mutanenmu, ba daidai ba ne ba, yana kawo mutuwar zuciya. Annan Muhammad sallam ya ce ku sani mai roƙo don ya tara ya sani yana roƙa makan shi menene garwashin wuta. Annabi ya ce in ka so ka roƙa da yawa, in ka so ka roƙa kaɗan, ya rage naka. To Allah kyauta, mun samu lokaci mu zo mu yi magana kan wannan. Malam ya ce ma kana ya ƙara'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi salawat, abin da annan Muhammad sallam ya kasance yana karantawa a cikin sallolin shi guda biyar.
Malam ya ce wa amma ma kana ya qara'ahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi salawati min suwar wal ayat. Malam ya ce dangance da abin da annabi ya kasance yana karantawa a cikin sallolin shi na daga surori ko ayoyi, malam ya ce fa inna zalika yakhtalifu bi ikhtilafu salawatul khams wa ghayriha. Wannan ya sha bamban yadda sallolin guda biyar take da kuma wa'ansu salloli wanda ba guda biyar ba. Yanzu yadda ake karatu a sallar isha'i ba haka na ake a sallar magariba ba, ko yadda ake karatu a sallar azhar ba haka na ake a sallar la'asar ba, yadda ake a sallar asuba kenan ya sha bamban. Ai muna ganewa ko ba guda ba ne ba. Malam ya ce wa haka tafsil zalika, to zo ka ga yadda annan Muhammad sallam yake, yadda annan ya za mu rarrabe ma yadda annan Muhammad sallam yake karatu a cikin sallolin nan guda biyar. Malam ya ce mubtadi'ina bis salatul awwal, za mu harawa da sallah ta farko min khams, daga cikin sallolin guda biyar. Wace sai sallah ta farko? Sallah asuba. Malam ya ce salatul fajr, sallah asuba. Yace kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqra'u fiha bi tuwalil mufassal. Annan Muhammad sallam ya kasance yana karatu a cikin sallah asuba da atiwalil mufassal. Ai mi bayana al mufassal ko? Menene al mufassal? Mun yi bayani daga ina zuwa ina. Su ne mi gajerun surori na cikin Alƙur'ani. Malam ya ce a magana mahi inganci yana fara, ya ce mi min daga suratul ina qaf alal asahi, gashi na ai ƙasa ya rubuta, ya saki lamba ya rubuta. Sai ya ce annan Muhammad sallam yana a sallah asuba yana karanta tuwal mufassal, shine daga suratul qaf abin da ya kasanta, surori guda bakwai na kasanta. Daga suratul qaf sai wani sura? A daga qaf sai wani sura? Ba sama ba, ayo ƙasa. A suratul qamar. Daga qaf sai suratul Zariyat, sai suratul tur, sai suratul najmi, sai suratul qamar, sai suratul Rahman, sai suratul waqi'a. Surori guda bakwai yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ce yana mi yawan karanta su a sallah asuba. Malam ya ce fakana ahyanan, wani lokaci kuma yaqra waqi'a, yana karanta suratul waqi'a. Suratul waqi'a ita ce sura ta 57 a cikin Alqur'ani, a 56 afwan, tana da ayoyi 96. Malam ya ce wa nahwiha min suwar fi raka'ataini, wani lokaci kuma yana karanta wannan makamantan wannan sura ami a raka'a guda biyu. Malumai suka ce wannan hadisi yana nuna cewa wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raba wannan suratul waqi'a ne so biyu. Ai mun karanta da ku a baya ko yadda annan Muhammad sallallahu alaihi yake karatu, wani lokaci in ya ɗauko sura sai ya kai har ƙarshen ta ko, wani lokaci kuma yana rabawa ko ya ɗauki wani abu cikin sura, wani lokaci yana karanta sura har ma ya shiga wata, wani lokaci kuma yana karanta wannan sura a raka'a farko kuma ya sake karanta ta a raka'a na biyu, kamar yadda za mu zawa mu ji. Malam ya ce wannan hadisi shine mai lamba 5 ko wa ya rawaito shi? Malam ya ce Ahmad wa Ibn Khuzaima su suka rawaito shi a juz'i na farko shahi na 69 huska na farko. Malam ya ce wal Hakim da Hakim wa sahahu kuma ya inganta shi, wa wafaqahu Zahabi kuma Imamu Zahabi ya yi mishi muwafaqa. Malam ya ce wa qara'a, annan Muhammad sallam ya karanta min surati tur. Min surati tur shine wani ɓangare na suratu tur, wa tur ko ya karanta wani ɓangare nata, kenan ba ya karanta ta ba, annan zai iya yi wa farkon ta ya fara ko tsakiyar ta ya ba ko ƙarshe, ya karanta wani ɓangare cikin nata. Wa zalika fil hajjatil wada, malam ya ce wannan ya faru a hajjin ban kwana ne annan Muhammad sallam ya karanta. Malam ya ce shi kuma wannan Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ku gane ha, ku san sahabbai sun kiyaye amana na addini. Kalla hatta karatun da annabi yake a cikin salloli sai da suka bambanto duka.
Yana karanta sura kaza, yana karanta sura. Akwai wanda za su cewa ma saboda yadda annabi yake karatu a su, saboda yadda annabi sallallahu yake karatu a sallah na sura kaza, ni a lokacin nan na haddace sura kaza, na haddace sura kaza, na haddace sura kaza. Muna ganewa yan uwa? Shi yasa sahabbai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda gare su, ba dan su ba da babu wani musulmi a nan ƙasa. Sun yi ƙoƙari ƙwarai wurin su ga sun kiyaye martaba na addini. Sun ba da jininsu da dukiyarsu da ransu da lahiyarsu da duk wani abu da ka sani jin daɗi rayuwa, sun sallama su dan al'umma ta rayu. Shi yasa in dai kana son ka yi addini lahiya ko, to ka bi ƙur'ani, ka bi hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ka bi shiriyar sahaba annabi akan wannan ayoyin da hadisai. Allah ya muna sharadi alƙur'ani ya ce mana in tuti'ihu a'a fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce har in al'ummar duniya sun yi imani irin yadda sahaba annabi suka yi imani, Allah ya ce tabbas sun shiryu, tabbas. A ban ji ba. Lallai tare da certitude kun ga annabi Allah ya ba da garanti in dai mun yi irin yadda sahabbai suka yi to mimi a mun shiryu. Sahabbai, ka kalli Abubakar, ka kalli Umar, ka kalli su Bilal, ka kalli su kaza, kawai su abin da suke jira a ce musu annabi ya ce. Daga an ce annabi ya ce ba su jiran magana kowa, ba su daga magana annan Muhammad sallam kan magana kowa. Kun tuna lokacin da annan Muhammad sallam ya Isra'i da Mi'raji, a aka zo ana ba da labari aka ce kai yau fa annabi ya sheko wata ƙarya wadda duk duniya ba wanda zai yarda da shi. Wai daga Makka ya ce an je Baitul Maqdis da shi, wai ya je ma har gaban sama ta bakwai. Kai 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 kai, waga ƙarya yau ai duka sahabban shi ma ba wanda zai yarda. Ana nan ko kawai sai aka tarbi. Ka san yanzu in dai mutanenmu ba suka yada alheri ba sai shari. Ka shekara miliyan kana alheri, radda ka yi shari ranan nan duk sai an mance wannan alherin naka, sai an ce a a a wane ya kaza, wallahi duniya ta lalace. Dan mi ba a kalla alherin da kai baya sai a kalli sharrin da kai yanzu? Wannan ba ɗabi'a ba ne na mutanen kirki, ɗabi'a ne na kahurai, mutanen banza, munafikai. Kalli yadda suka ma Aisha, a Allah ya ƙara ebe musu albarka, suka ce wai Aisha ta yi zina, mata annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kawai sai aka tarba Abubakar aka ce to kai fa kaji, wai kaji mi Muhammad ya ce, mi ya ce? Wai ya ce a jiya fa, wai jiya bayan an rabu da shi da dare, wai daga Makka an je har Palestine fa. Kai ji wannan ƙarya, kai ba ma nan ba, cewa ya je wai har gaban sama ta bakwai, a wai ya je sama ta ɗaya ya ga kaza, ya je sama ta biyu. Abubakar kun san me ya ce? Cewa annabi ya ce haka, ya ce wallahi shi ya ga, ya ce wallahi na yarda. Kaji as-Siddiq, shi kawai wai annabin ne ya ce haka, ya ce ya yarda kawai. A shi yasa Allah ya ƙara masa habban nan yarda. Har in mutum na son hushin Allah to ya taɓa su. Yanzu ba ga Ashura ta taho ba, za ka ga 'yan shi'a sun fara shirmansu da hayaniyarsu da tarkacensu da suna addini. Ina addini yake? Ka rinka ibe ma wanda Allah ya yarda su, ka rinka cewa Allah tsine ma Abubakar da Umar. A ka rinka cewa Allah tsine ma Aisha da Hafsa. Ya za ka kai addini haka? Ku saurare su da kyau, za ku ji suna ebe musu albarka. Annan Muhammad sallam na sha gaya muku, mutuwa za yayi haka yama Abubakar ya ce da ana zuwa da aboki lahira Abubakar da na tahi da kai. Kai yanzu ko babanku ne mutum zai mutuwa ya ce wane da ana zuwa da aboki lahira ya kama sunan wani abokin shi ce da ta da shi, in kai ɗa ne wannan abokin naya ka ci mutuncin shi, ka juya baya ga wannan, dole za ka bin shi sau da ƙafa matuƙar ba saba Allah ba ne ba ko? To amma 'yan shi'a duk sun kau da kai kan wannan, sun komo suna zagin Aisha, wanda an tambayi annabi duk duniya waye so ya ce Aisha, amma su babu wanda suke zagi sai ita. Duk duniya fa waye so ya ce Aisha, amma kawai suka ce ai Aisha ta ma yi zina. Shi yasa kai kuma mai imani duk lokacin da kaga ana tuguma ka da wani sharri ko an ci mutuncinka ko ana ma kaza ko, Wallahi wannan alheri ne gare ka, ba shari ba ne ba. Duk a gama, musamman baka aikata ba ko lokacin da gaskiya ta bayyana, lokacin nan ne za a gane ashe wane, ashe ba haka nan ba ne, ashe ba haka nan ba ne. Yanzu wanda suka ci mutuncin Aisha ba su yi nadama ba. Ku ɗauko kissa bawan Allah nan wanda yana sallah mammashi ta yi kiran shi, ku tana mini sunan shi, Juraij. A ƙarshe aka haɗa kai saboda wai shi bai zama cikin maɓannata, ya ce gari ana shigartaka, ya koma gehe yana bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce ai ku bar shi, ba dai saboda ɓanna ba, mu za mu mai sheri. Wata karuwa ta ce a barta da shi. Kawai ta je ta yi cikinta, ta ce shi ya muta ciki. Mutanen gari suka taru, ashe daman ba mutumin kirki ba ne, daman mu mun san malamtar ba ta Allah ba ce, to Allah ya tona asirinka, Allah kaza, Allah duka suka ida. Ƙarshe ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya bugi jariri ya ce jariri waye ubanka? Jariri ya ce baban shi wani makiyayi ne, ba shi ba ne ba. Sai ga su Allah, ashe waliyin Allah ne ba mu sani ba, ashe kaza ne, ashe kaza ne, ashe kaza ne. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Shi yasa da Allah mu rinka kalla alkhairai ba shari ba, kuma mu rinka yi ma junan mu uzuri. Kamar yadda ba fa imani ba ne ba a ce mutum bai saba Allah, a'a, ai mai imani shi ma yana saba Allah subhanahu wataala. Kamar yadda mutanen mu suka ɗauka yanzu daga an ce kai Ustaz ne to kawai kai annabi ne, ba ko kuskure ba kai fa. A hada ku ustazai, inna lillahi, littafin da ake rubuta ma zunubi irin shi ne ni ma gare ni, ko ba haka nan ba? Daga an ganka kana kama da addini sai a ɗauka wai kai babu yadda za a yi ka faɗa cikin saɓa Allah ko wani iri ne. A'a, kai ma Allah zai iya jarabtar ka, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma sannan shi mai imani Allah ya ce mi suke yi in sun saba mishi? A Allah ya ce daga sun je sun aikata wani wanda abu sai su tuna lalle sun zalunci kansu, sai kaga sun komo suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi ya gafarta musu. Malam ya ce shi kuma wannan hadisi shine Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci annan Muhammad sallam ya ƙara yana karanta Qaf wal Qur'anul Majid a wa nahwiha da makamantanta fi raka'atul ula, a raka'a ta farko. Kadiba wai ana kiyaye hatta wace raka'a ce annan Muhammad sallam ya karanta wannan. Muna ganewa, an ce wani lokaci yana karanta suratul Qaf a raka'a na mi, a raka'a na farko. Kalli tun maganar da malam sai ya ce ma ga hadisi. Wannan hadisi malam ya ce Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Tirmizi. Malam ya ce huwa mukharrajin, wannan hadisi ne ma yana takhrijin shi ma alladhi ba'dahu, tare da hadisin wanda yake mi ba'dahu, shine tare da hadisin da yake bayan shi fil Irwa, a cikin littafin shi mai suna Irwa'ul Ghalil, a lamba hadisi na safaha na 345. Malam ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci kuma ya ƙara bi qisarul mufassal, yana karanta an qisarul mufassal, surorin da suka yi kowane surori gajarta a cikin Alƙur'ani, yana karanta su. Kamar mi? Malam ya ce wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta Iza Shamsu Kuwirat. Iza Shamsu Kuwirat ita ce sura ta 80 Alƙur'ani. Nan malam ya ce tana da aya nawa? 15. A Iza Shamsu Kuwirat ta yi aya 15, aya 29 gare ta. Kuskure ne na rubutu. Mun gane ko? Mu diba za mu ga ayoyinta wurin 29 ne. Malam ya ce shi kuma wannan hadisi Imam Muslim da Abu Dawud su ne suka rawaito shi. Malam ya ce wa qara'a marratan, wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta idza zulzilatil ard zulzalaha a sallar asuba. Annan Muhammad sallam ya karanta idza zulzilatil ard zulzalaha fi raka'ataini kilatayhima. Ya karanta idza zulzilatil ard a raka'o'in guda biyu baki ɗaya na sallar asuba. Yace hatta qala rawi, har sai da mai ruwaya ya ce fala adri, ni bin sani ba. Yace anasi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi mantuwa ne, am qara zalika amadan, ko kuma yayi su ne da gangan. Kun gane? Raka'a ta farko ya karanta idza zulzilatil ard, raka'a ta biyu ya sake karantawa. Shine mai ruwa ya ce to shi wai annabi ya mance ne koko yayi da gangan ne? Kaga wannan yana nuna muna annan Muhammad sallam yana mantuwa. A ya taɓa yin sallah a zahar, Maimakon ya raka'a biyu, maimakon ya raka'a huɗu yayi biyu. Hatta da kanshi a cikin sallafa ya jawo aya ta cije mishi. Sai da ya sallame ya juyo ce a cikin ku babu ne ce gane ce kana ji na cije dami baka tada ni ba. A sai ya ce ya Rasulullah, ina dibin ko an shahe ayan ne. Annabi ya ce musu ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, inda na mance ku tunatar da ni. A hatta Allah ai bai ce annan Muhammad sallam bai mantuwa ba. Mi Allah ya ce? Sani ƙuri'uka falatansa, sai ya ce mi? Illa ma sha Allah. Za ka iya yin mantuwa amma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Yo kai ba da mantuwa ba da za a samu ƙabli ko ba adi. Mantuwa ce annan Muhammad sallam ya yi. Muna ganewa? To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kun ga mai ruwa ne ya ce ya wai annan Muhammad sallam mantuwa ne yi, sai malam ya saki lamba ƙasa, lamba biyu ko, sai ya ce wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi wal Baihaqi da Imam al Baihaqi bi sanadin sahihin da isnadi ingantacce. Malam ya ce wa zahir, sai dai zahir wannan hadisi annahu alaihimu salam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annan Muhammad sallam, ya ce fa'ala zalika amadan, annabi ya yi haka ne yana sane da gangan, ya ce litashri' dan ya shar'anta mana ya nuna mana wannan abin ya halitta. Kaka ji liman ya zo raka'a ya karanta surai ya sake koma ya karanto, ka ce a'a kai ta mai subhanallah, kai ne za a ma subhanallah tunda manzo Allah ya haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi sallan nan ko mu dage da gaske mu koye ta. Allah ya ji kan Mala Albani ya ce ba abin da ya rage mun bayan sallan nan, sallan nan ita ce za ta tayya ka zama cikin kabarinka, ita ce abu ta farko da in aka ma hisabi ka sha. To wallahi da yawa daga cikinmu in kuka ga suna sallah wallahi za ka tausaya musu, kuma za ka ga suna nuna su sun wadatu da irin wannan bayanan. Yanzu da Allah, yanzu musamman yadda muka yi karatu annan Muhammad sallam ya zo sallah a raka'o'i biyu da ba a bayyana karatu na ƙarshe, muka yi bayanin annan Muhammad sallam yana karatu dalla dalla ne, aya bayan aya. Dan Allah malumai da yawa, limammai da yawa haka suke sallah. Wallahi wani yana Allahu akbar in dai ba a bayyana karatu, kahin ka gama alhamdu, kahin ka ce a'udhu billahi samil alim, wallahi hayya duka. Kuma sai an zo inda ake bayyana karatu ka ji yana ta kashe murya yana karatu, ka rasa wayya ne sallar take. Ku auna yanzu sallar isha'i aka zo ko za ka je an kashe murya rako'i guda biyu, ana ta alhamdu, ana ta, ana ta, ana ta, daga an zo inda ba a bayyana karatu ana Allahu akbar, kahin kai ma muka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim Bismillahir Rahman, sai ka ji ya ce Allahu akbar. To wai shi ya karanta alhamdun ko bai karanta ta ba? Wannan abin ya jima yana bani mamaki. Kuma ya kamata wallahi mu ji tsoron Allah. Allahn da muke bayyana ma karatu in ma muka asirta yana ji, ko ba haka nan ba ne ba? In kayi a bayyana wa kama, in kayi asirta wa kama, to Allah bai ji na asirta, na bayyana ne yake ji. Ka kalla sallar nafila yadda muka maida ta shaf shaf mun ida, ba mu maida ta komi ba. To duka abubuwa ne wanda ya kamata mu gyara. Yanzu da na yi sallah azhar nan duk sai na ji kamar an mun wata allura wallahi. Kawai kamar na ga karatu muke yi, sallar ta sha bamban da karatun da muke yi, ta sha bamban, ko ba haka nan ba ne ba? Ta sha bamban da karatun da muke yi. Kuma za ka ga a haka da yawa daga cikinsu ko ba su buƙatar a zo a rinƙa wannan bayanin, ba su buƙata. Suna kallon ai kowa ya fahimci addini. Da Allah a haka aka fahimci addini? A Allah kyauta. Wallahi mu gyara, mu gyara. In mun zo sallah da ba a bayyana karatu mu ji tsoron Allah, mu yi karatu yadda muke karatun mu a bayyane. Ina muku magana hanni da nike magana, mu ji tsoron Allah mu duka mu gyara. Kuma in ka ga limami ya cika haka nan, bayan an sallame ka tambaye shi, ka ce kana son ƙarin bayani, ku ga yadda aka ce muku annabi na yi. Eh, Kaka ce kai a'a ce ga yadda aka ce manzo Allah yana yi, annabi Muhammad sallallahu yana karatu aya bayan aya ne. To na ji malam can kuna yi aya bayan aya. To yanzu in muka zo inda ba a bayyana karatu sai in ga kahin in zo in ce alhamdulillah, kahin in zo malikin midin sai in ga ku hakun duka. To koko akwai wani hadisi ne, koko ya dai ne abin yake kai kana son a dole ya ma bayani wannan lokaci. To in Allah ya fahimci, in Allah ya so ya da alkhairi ko zai gane me kake so ka gyara mishi. In kuma yana da girman kai sai ya nuna kawai samsam kana son ma ka ci mutuncin shi ne. Da yawan mu wallahi ba mu ɗaukar gyara, da yawan mu daga an ce ma gyara kaza sai ka ga cin mutuncin ka ne ake so a yi. Mahi yawancin mu ko tsayuwar sallah muka kallaya ne muke yin ta. Allah kyauta. Malam ya ce wa kana yaqra bi suratul rum. Wani lokaci kuma annabi Muhammad sallam ya karanta mi suratul rum. Suratul rum malam ya ce ita ce aya ta 30 daidai a cikin Alqur'ani, tana da ita ce sura ta 30 daidai a cikin Alqur'ani, tana da ayoyi guda 60. Malam ya ce wannan hadisi shi kuma Imamun Nasa'i shi rawaito shi wa Ahmad da Ahmad wal Bazzar da Bazzar bi sanadin jayidan, da isnadi wanda yake mai kyau. Malam ya ce hadha, kun ga wannan, ya ce huwa allazi taqarra alaihi ra'ayi akhiran. Malam ya ce kaga wannan ko shine abin da ra'ayina na ƙarshe ya tsaya akan shi. Malam ya ce khilafu ma kuntu zakartuhu fi Tamamul Minna. Malam ya ce sabanin abin da na rubuta a cikin littafi na mai suna Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna. Kun gane me malam yake nihi? A cikin Tamamul Minna malam ya kawo wannan hadisin, ya ce hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Gashi nan wurin malam ya ce a lamba a takarda na 185. Ya ce to daga baya sai ya gano hadisin ya inganta. Ya ce shi ne yanzu wannan abin da nake kan shi. Me yake nuna ma? Ya sabka daga saman kan waccan magana. To kaga ya daidai ma da abin da muke magana. Malumai da yawa da ustazai ƙanana ƙanana ire-ire na mahi yawanci ba son ka ce musu kaya kuskure, mahi yawanci ba su ka ce musu gyara kaza. To su suwa ne ne? Koko mun kun mance hadisin da muka karanta da ku wancan satin na Jabir shugaban malumai, mutumin da ko suratul Fatiha kaɗai yake karantawa cikin sallah, ya je shi da wannan mutumin ƙara wurin annabi Muhammad sallam, annabi ya nuna mai shi yana da gaskiya. A? Ban ji ba? Ma'az, jazakumullahu khairan. Ma'az shine shugaban malumai fa. Amma ga shi ga wani mutum, mutumin nan bayan alhamdu ya ce shi bai iya komi ba, kuma sallah tun harko har ƙarshe da alhamdu yake yi. Ya ce ma annabi kai da Ma'azu gungunin da kuke ban iya shi ba, ni ban iya shi ba, ban iya shi ba, ban yi. Amma kaga saboda shi ke da gaskiya annabi Muhammad sallam bai kalli cewa a'a Ma'azu kai ne shugaban malamai, kana da falala kaza, kana da falala kaza, saboda haka a ci mutuncin wancan. Abin da ke daidai ko kamar magana Umar, in dai ka gano gaskiya ce aka gaya ma ka yi haƙuri ka amsa. Ina ma kaina nasiha da ku, wallahi har in mutum ya zo ya ma nasiha, in dai gaskiya ce ya gaya ma ko, kaka kalla duk abin da ya zo da shi na cin mutunci ka amshi wannan. Ka ɗauka kai yanzu gyara ne ya zo ma da shi, in ma ya yi ne cin mutunci ne ka bar ya tsakanin shi da mahallicin shi ne. Akwai wani da ya kira na kawai shi asali abin da ya so ya ba gaba ko ya same ni ta inda bai kamata ba. Malam ai wuri kaza na ji maimakon ka ce kaza ka ce kaza ce kaza ko ce na ce to na yi kuskure ne. Shikenan sai ya shiru. Ban ma ji magana ba, ba dai ya ji na ce ba na yi kuskure a zamna lahiya ko ba haka nan ba. In na ce ba haka nan ba jayayya ce za a yi ta yi. To shi yasa kuma za ku ga hatta karatu da muke wa duk in muka zo ƙarshen karatu zan ce inda kuka ji an yi kuskure ko a gyara, saboda mi har yanzu ni bin yarda ba, ban wadatu da cewa ni na iya karatu ba, koyan karatu nake yi. Shi yasa in dai ka kuskure na ko wallahi koha buɗe take, zo gwada mini sai in gyara, ba wani abu ba ne ba. To haka ake son mu duka mu tasirantu da wannan.
Sai mu zamana lahiya. Amma har in ka ɗauka cewa kai yanzu ka kai wani mataki ne, ka kai Sidratul Muntaha, to kana cikin matsala. An tambayi Imam Malik tambayoyi da yawa, ya ce bai sani ba. Satin wancan da malamin muhadara ai kun ji Imam Shafi'i ko tambayoyin da aka zo mai da su, ya ce sai da ya kwanta ne ya rinka samun wasu abubuwa ko? A? To haka nan ne addini yake, shi addini na Allah ne ba na wani ba ne ba. Kun ga malam ya ce fa sai daga baya ne ya gano cewa ga wannan hadisin can hukuncin kuskure yayi. To kaga ina masu cin mutuncin Malam Albani su ce Malam Albani kaza, Malam Albani kaza, Malam Albani kaza. Yana daga cikin baiwar da Allah ya mai, mutum ne mai sauƙin kai. Daga nan Maraɗin kai kira Albani a Saudiya ko a Masar kace mai malam kaya kuskure wuri kaza, kawai abin da yake jira ka tabbatar kuskuren ne zai gyara. In kuma shi da kanshi, shi yanzu nan shine da kanshi ga kuskuren shi. Ka ɗauki ƙiyamu Ramadan nashi ko wani littafi ne ko Ahkamul Jana'iz, zaka ga inda yake bayanin wani ya ce mai wuri kaza ya kuskure, kuma da ya dibo sai ya gano kuskuren ne sai ya gyara. Malam Albani ya ce wani kuskuren ma in ka ga na yi shi ko, ya ce za ka ga kuskure ne wanda yake a ƙa'idar karatu ko ɗalibi ƙarami bai kamata ya shi ba. Ya ce sai ka ga ni da kaina wani lokaci in na ga kuskure ko, ya ce har sai in yi mamaki wai ya aka yi ni ne wannan kuskure. Ya ce sai in tana ai cika kamala ga Allah take, ni mutum ne zan iya yin kuskure. Allahu akbar. Ko yana da littattafai nashi inda ya baro wasu maganganu nashi ya dawo kan kaza, amma nan za ka ji malami ya yi magana kan kaza, daga baya ya gano wannan abin ba daidai ba ne, wai kumiya yake jiya ma mutane wannan bayani ya ce kaza ba. Yo saboda mi kai da ba Allah ba. Hatta alqur'ani ya akwai nasikh da mansukh ko koko, hatta alqur'ani akwai Allah ya ce kaza ayi kaza, daga baya kuma Allah ya ce an soke wannan ayi kaza. Kuna tare da ni? To malam ya ce wa marratan, haka wani lokaci sallar subh, annan Muhammad sallam ya yi sallar asuba bi Makka, a garin Makka, fastaftah bi suratul mu'minin. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya buɗe da wannan sura, ita ce suratul mu'minin. Suratul mu'minin malam ya ce ita ce sura ta 23 a cikin Alqur'ani, tana da ayoyi guda 118. Ko? Malam ya ce hatta ja'a zikiru Musa wa Harun, har sai da annan Muhammad sallam ya kawo inda ake cewa, inda ake ambata Annabi Musa da Haruna. Malam ya ce au zakara Isa, ko kuma inda ake ambatan annabi Isa. Malam ya ce shakka ba'da ruwat, malam ya ce shakka ce ta wanda suka rawaito hadisin. Shine suke cewa wani ya ce to ko annabi ya kawo inda ake ambatan annabi Isa ne da Annabi Musa da Annabi Haruna, ko inda ya kawo inda ake ambatan annabi Isa. Malam ya ce akhastuhu sil'atun faraka, sai kaman ai murya annan Muhammad sallam sai kamar tari ya kama annan Muhammad sallam. Muna fahimta, kawai sai annan Muhammad sallam ya yi ruku'i. Kaga nan ma akwai hikima. In kana sallah ka ji abin ka yana kana ta tari, oh, ya haƙuri, duka tahi, wataƙila gajiya ce, wataƙila wasu abubuwa ne makamanta haka, ko ba haka nan ba sai ka yi. Kenan ina kallon sabida lokaci za mu iya saurarawa nan, sai zamana sati mai zawa in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, sai mu tashi inda mala yake cewa kana ahyanan yu'ammuhum fiha bisafat. Wani lokaci annabi Muhammad sallam yana musu limanci da suratu Safat. Za mu saurara insha Allah ta'ala saboda wani bayani da nake son in cike da shi, wanda zai iya zama a matsayin kama kashfu shubuhat, shine yaye wasu shubuhohi da wani ya hito yana da awakan cewa an yi, wanda na harko dai in ya saurari bayanin, in ba labari aka bashi ba, to ya yi mini ƙarya ko kuma ya yi son rai. Shine ya ce mahi yawanci maganganu da ake yi duk ƙarya ne. A yanzu littafi ne muka buɗe muka karanta ko? To yanzu dan Allah sai wani ya ce wannan magana ƙarya ce. A? Kaga wannan ƙalubale ne zuwa gare shi, sai ya hiddo ina ne ƙaryayyakin suke. Sannan magana na gaba ya ce kan raddi da aka yi ma Malam Riyadun, jiya na sake yaɗa raddin da aka ce malam ya ce laya ta Ƙur'ani ta halitta, muka ce wannan ba daidai ba ne ba, in karatunmu ne bai kai ba malam hito ya bayani. Shi yasa ya ce an ci mutunci.
Sai na sake hiddo abin na yaɗa shi, saboda wanda ba su yi ba su ji. Mun ƙalubalance shi kaf cikin bayanin da na yi tun harko har ƙarshe ya hiddo cin mutunci guda. Kaf babu cin mutunci, kuma mu daman cin mutunci bai dace da mu ba saboda masu da'awa ne mu. Haka ƙarya kuma. Sai abu na gaba da yake cewa yanzu za ka ga ana shiga cikin YouTube, ana shiga cikin Facebook, ana yaɗa karatuttuka da sauransu. Na farko dai Facebook ko kuma YouTube ba ɗakin tsoho wani ba ne ko tsohon wani ne, ko ba haka nan ba ne ba, balle ya hana wani ya shiga. Kai ma ba a hana ka ka shiga ba, kuma wuri ne wanda yake na yaɗa da'awa, ko ba haka nan ba. Kenan abin da nake kira shine duka wallahi kan wani hassada ko san rai ya ja ka ci mutuncin wani ko ka yi ma wani ƙarya. Wallahi bayanan da ya yi cikin 100 wallahi 80 in su ƙarya ne, ƙarya ne ya yi. Kuma na ƙalubalance shi zai iya hitawa ya warware wannan bayanan. Samsam mu ba cin mutunci ba ne gabanmu. Da Allah yanzu karatunan da muke tun harko har ƙarshewa muka ci mutunci? Kawai cewa muke ga yadda annabi ya ce. Kuma mutane su gane shi wa addinin nan dole in dai za a yin shi sai an zo inda wani wuri. Yanzu nan da yawa daga cikinmu za ka ji an zo wani wuri wani matsalar za ka ji kamar da kai ne ake, ko ba haka nan ba ne ba. Ni ma wani wuri za ka ji kamar matsalar ina karatun da kaina ne nake. To yanzu dan Allah saboda Allah sai in bar wannan abun, ko ba haka nan ba. Kuma su malumai su san amana ce kansa Allah subhanahu wataala ya dora. In dai kace zaka da awa ko to dole zaka fuskantar wannan matsalolin. Muna fahimta? Dole za yo annabi Muhammad sallam miye ba kulla mishi ba, a an kore shi daga garinsu, yana kuka yana zai barin Maka, ya je Ta'if, ƙarshe can aka jehe shi har aka hiddo mai jini, ko ba haka nan ba ne ba. Wasu irin maganganu ne ba a yada ba, an ce mai makaryaci, an ce mai masihirci, an ce mai mawaki, an ce mishi boka, an ce mai mahaukaci. Ai shi yasa wani daga cikin masu wanda muke karatu tare da su karadin da aka yi ce malam na ji ana ta zage-zage. Na ce kai zagi kawai kake jira, ai ka jira saura kisa ko ɗarmu, ko ba haka nan ba ne ba. Komo nan kulkusa ina malam Jafar yake, kowa dai ya san malam Jafar, har ɗan bid'a cewa suke malam Jafar ya iya bayani ko sun bar shi. A yana sallah asuba suka kashe shi. Ka komo ina malam Albani yake, ba kashe shi suka yi ba, mi suka yi? Kai yanzu ganin ka zaka ga gaskiya su barka, wallahi ba su barin ka. Shi yasa ita da awa in mutum za yi ko to dole sai ya sadaukar da gangar jikin shi, sai ya sadaukar da shi karan kanshi. Dan kuna kallon wannan karatun da ake da sauƙi ko, wallahi akwai wanda suna nan matsalar su wannan karatun, suna nan duk hanyar da ya kamata su bi suna ƙoƙarin ya za su yi su ga sun daƙile an bar karatun nan an bari. Kuma ka ce musu zo su yi bayi ba za su yi. Ka tara suka ce meye matsalar ko in an bar wannan karatun, wallahi ba su da ita. Kawai dan mi za a cewa wane ne yake gayi? Kun gane? Dan mi za a cewa yanzu kamar wane shine zai zama na a ce mutane suna saurare? Dan mi kaza, dan mi kaza, duka wasu abubuwa wanda bai kamata ba a ce mutum ya kawo su cikin kanshi. To shi yasa haka kuma ɗalibai ko da ni wanda ni ban ma kai ku ba a mataki na karatu ɗan ƙaramin ɗalibi, wallahi in dai zaka da'awa ko wallahi sai ka fuskanta. Kai ku cire da'awa ko cikin fada ku yau, fada ce wagga inda kuke zama, in dai kace kai zaka kwatanta gaskiya, in ana gulman wani kace jama'a ku saurara wannan ba daidai ba ne, sai an zage ka, an ce kai munafiki ne, kai kaza, ko ba haka nan ba ne ba. To me kake tsammani ga malami wanda zai ta wace kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza babu kyau, yaban shi za a yi? Ai inda za ka yi gaskiya ko ku ɗauki yanzu misali Malam Albani, sai da ya mutu sannan aka gane alheran shi, duk matsalar da aka shiga ciki sai a hiddo karatun shi ko har wani ya hito yake cewa wai da Allah ka kore na muna hankali, Albani nan ya mutu ne ko ɓoye shi kuka yi? Wallahi haka ya hito ya ce wai ka kore. Yanzu hatta matsalar nan ta zanga-zanga da za a Nigeria sai da aka hiddo karatu Albani, ba wuri ɗaya ba wuri biyu, yana magana zanga-zanga ba ta dace da musulunci ba, yadda ka san da ran shi yake magana. Ya ce daman na san sai na mutu za ku rinka hiddo wasu maganganun nawa. Ya ce sai dai a lokacin ba su da amfani sabida hassada da baƙin ciki irin naku na 'yan ƙungiyanci, sai ku ƙi yarda da abin da muke gaya muku, sai a biya haru sai ku ce daman gashi Albani ya gai. Wallahi duk wanda kai ni a kwanan nan akwai wani ustazu ne fa da kan shi yake ce mini wallahi shi ya wai ya kasa wai zuciyar shi wai an yi Albani ya mutu.
Ya ce zai tambaya amma ka a ga kamar, ya ce dan gani yake duk abin da ake ciki sai a turo wa'azin shi. To kaga malami mai da'awa, amma za ka samu wani wai shi nan Maraɗi, wai shi bai yarda Albani malami ba ne ba, wai a nan Maraɗi, shi da a Maraɗin a cikin lungunsa ma babu wanda ya san shi. A wai shi bai yarda wai Albani, yau daman sai ka yarda shi malami ne? Ai ba sai ka yarda ba. Shi daman ya ce da abin da yake yana neman yarda Allah ne, kuma kahin ya mutu ha sai da ya ce ya san duk wani nauyi da Allah ya dora mai kanshi shi ya gama. Ya ce ko yanzu ya kwanta ya mutu ko ya ce bai shakka. Kana ji wani iko Allah, wai bai shakka. Ya ce duk abin da ya kamata ya wa'azi kanshi shi wallahi ya san ya yi wa'azi kanshi, bai taɓa kwana ba kan tsoron zai magana kan kaza ko a kore daga masallaci ko a hana ya wa'azi ko a hana shi abin duniya. Ya ce kowaye a duniya sai da ya magana kan shi. Ku je ku bincika ku ga hatta manya-manyan duniya irin su Bill Gates sun yi faɗa da Albani, mai kuɗin duniya, sai da ya zo har Zariya dan ya ga waye Albani. Kan Albani ya yi magana kan polio, ya ce polio ba, Bill Gates shi ke riƙe da kwangilar polio ta duniya. To malumai ne wanda suke walayi tsakaninka da su sai dai addu'a. Duk hasadaka to su sun ma mutu. Kuma ƙarshe ga ka yanzu sai zamana a garinku. A wallahi yadda ake sauraron Malam Albani malumai da yawa, yadda ake sauraron Malam Jafar malumai da yawa da suke rayuwa a sauraron su haka nan. Ko ba haka nan ba ne ba? A gidan rediyon garinku an ƙi sa karatunka an sa nasu. A gidan telar ƙasarku an ƙi sa karatunka an sa nasu. Ko ba haka nan ba? Wai duk wanda ya tashi magana, wai ku da Allah sai daga an yi magana sai ku ce Malam Jafar kaza, Malam Albani kaza. Ayyaya, miye matsalarka? Baka yarda da abin da suke ba, hito kai ma ka karantar da mutane naka. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, duk abin da muke wallahi mu nemi yarda Allah. Amma dai ko cikin 'yan duniya ka sa gaskiya ko kamar ko a gidanku duk abin da za ka yi kace a ji tsoron Allah, za ka ga ana kai ɗan matsala ne. Duk abin da ake kai sai ka ce kaza, sai saboda me ka ce kai gaskiya kake son a yi. To balle malami mai da'awa, shi da kanshi Malam Albani Allah ji kanshi ya ce shi ya san rayuwar irin su tana cikin haɗari. Ko ba haka nan ba? Wanda ya ce ya san ba su jimawa duniya, ya ce mu kowane lokaci muna tahiya jiran mutuwan muke dan mun san ba su barin mu. Malam Jafar haka ya ce in ina karatu in kana tsoron mutuwa kakka matso san harko, ka a halbobin niga jini ya same ni ta ɓata ma shadda ka mai tsada. Kuma haka aka yi, wanda suke san harko sai da aka kashe su kayan a kashe Malam Jafar. Kuɗin wani ya ci, matan wani ya nema, a ko wani ya tarbe ya kashe. Kawai miye matsala? Sun ce a zo a yi addini yadda Allah da Annabi ya ci. To shine matsalar su. Malam Jafar ba ma'aikacin gwamnati ba ne, haka Malam Albani ba 'yan siyasa ba ne ba, mi suka kawai gaskiya ce fa. To kai yanzu wan Allah kyauta, bari in takaita ƙwarai saboda lokaci yayi. Abinda muka karanta ne dai Allah subhanahu wataala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi muna. Kenan inda kwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure, insha Allah za a iya tunatar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tana kama ga masbuki ya yi tahiya uku.
Bai ji ba.
Tana kama ga masbuki ya yi tahiya uku.
Eh.
To, tahiyar ta tsakiya zai zamanta?
Ai shi wannan zaman tahiya da kaji ana in an ce zaman tahiya ne na ƙarshe. Kenan yanzu dan ya kama kayi tahiya uku. In ka zo zaman tahiya na tsakiya ko za ka yin kamar yadda ka yi wancan zaman tahiyar na farko ne. Zaman tahiya na ƙarshe shine zaka wannan zaman tahiya wanda aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi yana yi a zama na biyu. In an ce zama na biyu ana maganar mutumin da ya samu sallah farkonta zuwa ƙarshen ta.
Yau sai kuma wace magana ce ingantacciya akan bisa kan sujudu sahau?
Eh.
In ka gama su za ka yi tahiya ko ba za ka yi ba?
Babu tahiya. Ai ba ma wani saɓani wanda ya shahara ga malumai. In kai sujada qabli ko ba'adi, in sujada qabli ko ba'adi ta kama ka a cikin sallah ko kana ida babu wata tahiya da za ka yi, sujada kawai za ka yi ka sallame.
Amma cikin ahalari ne ko shi ma akwai.
Eh, ƙwarai da gaske akwai magana. To ai ana magana me ake cewa bakin da aka ce ga shirya annabi kan kaza to an gama kawai. Eh. Na malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To malam, menene dalili akan idan mutum yana cikin balaguro, to yana so kuma yayi abin ga yayi ƙasar, sai bi liman, shi kuma liman ba ƙasar ba zai ba, cika zai.
Eh.
Mene dalilin da shi wanda zai ƙasar ya tsaya ya jira liman sai ya sallame, sai abin shi ma ya sallame?
Wannan Ibn Hazm shi ya kawo wannan bayanan cikin Al-Muhalla nashi. Shi ya tattaro shiryoyi ga shi yadda mai ƙasaru zai iya bin kaza, zai iya bin kaza. Ka fahimta? Mai son ƙarin bayani ya ɗauki Al-Muhalla na Ibn Hazm zai ga duka wannan bayanan. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai kamar sallar asuba ko isha'i ko magariba, idan aka tada idan aka kabarta sallah, liman sai ci gaba da karatu.
Na'am.
To kawai mu ma mu za mu iya yin addu'a istiftah ko dai kawai sai dai mu ƙyale mu saurara?
Yanzu ka zo an tada sallah ko? To in kai Allahu akbar, liman na karatu ko? Za ka yin du'awul istiftah. In sallah ne ma wanda ba a bayyana karatu, in kai Allahu akbar kai du'awul istiftah, za ka yi isti'aza, kai basmala, sai ka fara karatu.
Assalamu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Har yanzu cikin tahiya, mutum na tahiya ta farko ko ta ƙarshe, ana kaɗa yatsa ko a bar su tsaye?
Ba a barin ya tsatsaye, kaɗa shi aiki.
To ana kaɗa shi da tahiyar ta farko da ta biyu da kallon shi ake ko sai ta ƙarshe?
Kwarai da gaske, in ana zaman tahiya, wanga wuri ne wanda yake mutane da yawa asali Allah gyara. In ana tahiya, idanuwanka suna kallon ɗan yatsanka ne, ba inda kake sujada ba, sannan kana kaɗa ɗan yatsan. Zaman tahiya na harko da zaman tahiya na biyu. Sannan zaman tahiya na harko ana yin salata annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma nan wata matsala ce wadda zaka ga limammai da yawa, kai kahin ka yi tahiye, kahin ka ida ka shiga salata annabi, shi har ya ida. Amma in ya miƙe yana karatu ko su da sai haka. Ko ba haka nan ba ne? Allah gyara. Wallahi mu tashi sai mu yi da gaske. Sai an yi da gaske addinin nan kawai. A yi bayani yadda yake eh.
Kenan malam, idanunka za su kallon yatsa.
Idanuwanka za su rinka kallon ɗaya yatsanka. Za mu zawa mu ji bayanin na nan gaba insha Allah. To tambaya ta ƙarshe, wa alaikum salam.
Kan alyamul bidi, in ta faɗo samdi, mutum barin shi zai gaba ɗaya ko zai yi nafiloli?
Ya ce ayyamul bid in ya haɗo samedi, fararen dararraki 13 ko 14, 15 da ake na kowane wata, in ya haɗo samedi, in ya haɗo samedi ba a yi. Duk azumin da yake na nafila ne, in ya haɗo samedi ba a yi shi. In dai ba farilla ba ne ba. Saboda hadisin ƙarar cewa la tasumu yawma sabti illa fi maftir da alaikum, kar ku yi azumi ranar samedi sai azumin da Allah ya farlanta muku. Lallai zaka ji malamai suna ta tawili, ai in azumi ne mai sababi, in azumi ne kaza, in azumi ne kaza, azumi ne kaza. Mu dai mun wadatu da wannan magana na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Malam, kenan duka mutum barin su zai ya haƙuri da su?
A'a, zai yi ya keta, zai yi in ya zo samedi sai ya ƙetare.
Assalamu Sai na ji wani malami ya ce to kama azumin wannan tun da ya faɗo samdi, kamar kawai ya kama 13, 14, 15.
Alaikum salam.
Dama ai ba samdin ba ce wadda ka keɓe ka azumta.
Eh.
Saboda azumin ne ya faɗo wannan lokaci kenan ya ce ana iya kana iya kai. Kamar irin azumin ga wanda ya faɗo na eh, sai ya faɗa samdi.
Yo saboda Arfa, eh.
Aka ce to ai ba samdin ba ce, ba dalilin samdin ba ne kai wannan.
Yau wannan filozofi ce, siyasa ce kawai, ba wani abu ba. Hadisi ya ce ba a yi samedi ko misali, sai kai ka ce ai Arfa za ka azumta ba samedi ba ko?
Eh, Arfa ce, saboda Arfa ce.
A? Sabida Arfa ce ko? To kowa ya ce Arfa ta haɗo samedi ta shiga cikin wannan hana.
Eh.
Ai Arfa samedi ta haɗo ko? Yanzu kai da bata zo samedin ba ka yi magana, baka magana ko? Sabida ta zo samedi ne. Ai akwai hadisin da ya bayana azumin Arfa ko? To daga baya sai annabi ya ce kuma duk azumin na nafila ka a kuskura ai azumin nafila ranar samedi. Kawai abin da in ka ji mutum duk ya gama gewaye gewayen shi sai ka ce malam wai ita arfan nan wajibi ce. A? Zai ce ma suna ce mustahabbiya. An so ne kai. In ba ka yi azumin Arfa ba za a baka zunubi?
Ba
Ba a baka zunubi. Kenan azumin nafila ne.
Na'am.
To ba a yi ranar samedi. Sai duka wallahi filosofi ce. Kawai tawili ne za su yi ta yi a ce ai in kai kaza in kai ka ce annan Muhammad sallam ya ce ka a shigo wannan masallacin. Sai wani ya ce ai kuna iya bi ta wai a huda, ai ta ƙofa ne aka ce ka a shiga. Ba an ce ka a shigo ba, kawai ka a shigo. Na wata wai ta tambayi malam wai mijinta ya ce ka ta kus in ta hita ta ƙofar nan ka almanta wai sai ta hita ta taga, ai kaga ta rena shi ne ko ba haka nan ba? Ai ba wai asali ya ce ka hita ka abu ta ƙofa ba ne ba. A'a, in an ce ka a hita ta ƙofa me ake magana? Ai hitacce baki ɗaya yake magana.
To Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya sa ma rayuwarmu albarka, ya sa ma ayyukan mu albarka, ya sa ma kasuwancin mu albarka. Allah ya sa albarka a cikin sha'annukan mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Mu ma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah muna roƙonka ka kashe mu muna musulmi. Ya Allah arzikin da muke roƙo wurinka ya Allah shine ka kashe mu muna musulmi. Ya Allah ka raba mu da shirka, ya Allah ka raba mu da bid'a, ya Allah ka raba mu da duk wata talababiya a cikin addini. Ya Allah muna roƙonka ka ɗauki rayuwarmu akan aikin da shine ka zaɓa ka yarda da shi. Ya Allah muna roƙonka karatun da muke ya Allah ka sa mishi albarka. Allah ɗiyanmu da matanmu su ma ka sa musu albarka. Kasuwancinmu da aikanmu Allah ka sa musu albarka. Ya Allah ka zamnar da ƙasarmu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'umma musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.